Jam'iyyar PDP ta ce idan 'yan APC ba za su iya mulki ba su sauka, kasancewar tun bayan ɗarewar su karagar mulkin shugabancin ƙasar nan a shekara ta 2015 ne ake fama da kuncin rayuwa. Tsohon kakakin majalisar ƙasar nan ya shawarci 'yan jarida da su riƙa gaya wa shugabanni gaskiya akan halin da 'yan Najeriya suke ciki. An gargaɗi 'yan kasuwar hada-hadar man fetur na jihar Jigawa da su guji ƙirƙirar matsalar ƙarancin man fetur don neman gwaggwaɓar riba. Shugaban Somaliya ya ce ba za su iya kawo ƙarshen matsalar tsaro ba ba tare da an haɗa ƙarfi da ƙarfe ba. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku. Sunana Shamsuddin Abdullahi, ɗauke da cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta gayyaci manyan masu kamfanonin siminti domin wata ganawa dangane da yadda farashin ke karuwa a kusan kowace rana. Ministan ayyuka David Umahi ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yada labarai Oji Uchenna ya fitar a yau Asabar. Sanarwar ta ce gwamnati ta gayyace su domin tattaunawa da su kan dalilan da ya sanya farashin simintin ke karuwa da kuma irin matakan da gwamnati za ta ɗauka domin magance matsalar. Daga cikin kamfanin da suka gayyata har da Dangote da BUA, waɗanda suka jima ana damawa da su a ɓangaren kasuwancin siminti a ƙasar nan domin rage wa al'umma walhalin rayuwa da kuma tsadar kayayyaki. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta shawarci jam'iyya mai mulki ta APC ta yi gaggawar ajiye mulki in har ba za su iya kawo ƙarshen matsalar tsadar rayuwar da al'ummar ƙasar nan ke fama da ita ba. Gwamnonin sun yi wannan kira ne la'akari da halin matsin da 'yan Najeriya ke ƙara nutsewa, inda suka ce yunwa yunwa ce, domin kuwa ba ruwanta da addini ko kabila ko kuma launin kalar fatar jikin mutum. Ha kuma ƙungiyar gwamnati ta ba da tabbaci na yin aiki tare wajen ganin mahukunta da kuma shugaban Najeriya Bola Tinubu ya samarwa da 'yan ƙasa sauƙi da mafita wadda suke fama da ita tun bayan ɗarewar jam'iyyar APC karagar mulkin shugabancin ƙasar nan a shekara ta 2015. An gargaɗi 'yan kasuwar hada-hadar man fetur na jihar Jigawa don gujewa ƙirƙiro matsalar ƙarancin man fetur don cin gwaggwaɓar riba. Shugaban kwamitin kula da kasuwancin hadadar man fetur, Kanal Alhassan Muhammad mai ritaya, ya bayyana hakan lokacin da suka ziyarci gidajen man da ke ƙananan hukumomin Gumel da Maigatari a zagayen da suka yi na duba yadda ake kasuwancin man fetur ɗin a faɗin jihar. Shugaban, wanda ya samu wakilcin guda cikin mambobin kwamitin, Alhaji Usman Na Allah, ya yaba game da yadda ake cinikayyar man da kuma bin ƙa'idar cika lita a yankin na Gumel, wanda kuma ya buƙace su da su ƙara kiyayewa. Sai dai kwamitin ya nuna rashin gamsuwarsa bisa yadda aka samu wani gidan mai a Gujungu da laifin rage litar man, lamarin da ya ce ba za su amince da irin wannan ha'inci ba. A don haka ya ce za su ci gaba da kaiwa ziyarar bazata gidajen man domin tabbatar da yadda masu gidajen man ke siyarwa al'umma. Ana sauraron labaran daga sashen labarai na Freedom Radio, muryar jama'a. Tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma sanatan da ke wakiltar kudancin jihar, Honorable Aminu Waziri Tambuwal, ya ce Najeriya na cikin mummunan hali da take buƙatar a kai mata ɗaukin gaggawa. Tambuwal ya ce akwai buƙatar haɗa hannu tare domin ceto Najeriya daga halin da take ciki ba tare da maganar jam'iyyar siyasa ko addini ko kuma yare ba wajen aikin ceto ƙasar mu. Tsohon kakakin majalisa ya shawarci 'yan jarida da su riƙa gaya wa shugabanni gaskiya kan yanayi da kuma halin da Najeriya ke ciki. Wasu 'yan bindiga sun kai hare-hare a garin Nasarawar Godel na yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Zamfara. Wannan dai shine karo na farko da 'yan bindigar ke kai hari a wannan gari, kamar yadda wani mutum da ya buƙaci a sake sunansa ya shaidawa manema labarai. Ya ce maharan sun auka wa garin cikin gungunsu ɗauke da muggan makamai, inda suka kashe akalla mutum bakwai tare da kashe wasu mutum uku a ƙauyen Dillashe mai makwabtaka da garin. Haka kuma sun yi awon gaba akalla da mutane 15. Maharan sun kuma kona gidajen mutanen garin tare da farfasa shaguna da kwashe dukiyoyi masu tarin yawa. Shugaban ƙasar Somaliya Hassan Sheikh Mahmud ya bayyana cewa babu yadda za a yi a samu nasara a yaƙin da ake da masu ikirarin jihadi har sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe. Ya bayyana haka ne yayin taron ƙungiyar Afirka ta AU karo na 37 da ke gudana a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha. Sheikh Hassan ya ce matuƙar ana son zaman lafiya, to sai an sauya dabarun da ake amfani da su wajen yaƙin da ake da matsalar tsaro a nahiyar. Ya ce matakin da Habasha ta ɗauka na yarjejeniya da yaƙin Somaliya ya saba da doka, kuma ba za su yarda da hakan ba.
Dubban masu zanga-zanga sun taru a Dakar, babban birnin Senegal, inda suka riƙa kiran a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan ce zanga-zanga ta farko da hukumomin ƙasar suka bari aka yi tun bayan matakin ɗage zaɓen shugaban ƙasar da Macky Sall ya sanar a mako 2n da suka gabata. Magoya bayan jam'iyyun adawa da suka shiga zanga-zangar sun riƙe kwalaye da ke ɗauke da saƙonni daban-daban da suka haɗar da "Muna son 'yancin Senegal, ba ma son tauye kundin tsarin mulki." A ranar Alhamis kotun tsarin mulkin ƙasar ta ce abin da Macky Sall ya yi ya saɓa wa doka, inda shi kuma ya yi alƙawarin tattaunawa da masu ruwa da tsaki don saka sabon ranar da za a gudanar da zaɓen. Shugaban ƙasar Murtaniya Muhammad Ghazouani ya zama sabon shugaban ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU yayin taron shugabannin ƙungiyar karo na 37 a birnin Addis Ababa. Muhammad ya samu nasara a kware-kwaren zaɓen da aka gudanar, inda ya karɓi shugabancin hukumar daga hannun Azali Assoumani na ƙasar Comoros, wadda ya jagorance ta a shekara ta 2023. Da alama ƙungiyar ta kaucewa rikici da rarrabuwar kawunan da ka iya tashi sakamakon shirya cikakken zaɓen. Don haka aka yi amfani da tsarin karɓa-karɓa wajen miƙa mulki zuwa ga ƙasar Murtaniya da ke wakiltar yankin gabashin Afirka. Ƙasashen Morocco da Algeria sun jima suna gwagwarmayar samun shugabancin hukumar, yayin da suke ƙalubalantar salon shugabancin hukumar da ke karɓar umarni kai tsaye daga Turawa ba tare da la'akari da matsalolin cikin gida Afirka ba. Masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai na Freedom Radio ƙarƙashin jagorancin Garba Yakubu da kuma Sani Shafi'u Katanga da ya sada na, sai injiniya Nuhu Muhammad, Shamsuddin Abdullahi ke muku fatan alkhairi daga nan Freedom Radio, murya jama'a.